Allah malam, ina son ƙarin bayani game da sallar ƙasaru. Idan mutum ya yi tafiya da zai yi ƙasaru, to zai iya haɗa sallar azahar da la'asar, maghrib da isha, ko da yana zaune a garin ba a halin tafiya ba, ko kuma zai yi sallah ne a kowane lokacin sallar idan ya yi ba tare da ya haɗa sallar ba? Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya saka da gidan aljannar firdaus, amin. Wannan mas'alar akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malamai da suke cewar ba a jam'i tsakanin azahar da la'asar yayin da mutum yake ba a doron tafiya ba, kamar idan ya zauna, idan a zaune yake, sai dai ya kowace sallah akan lokacinta, ya kowace sallah akan lokacinta, kada ya jam'i. Wanda yake wannan shine a ra'ayin Imam Malik, cewa ba a jam'i sai mutum yana kan doron tafiya, ko ma yana tsoron kubcewar wani abu, ko yana kwaɗayin riskar wani abu. Sun tsananta, ya tsananta ƙwarai da gaske akan sha'anin wato jam'i tsakanin salloli ɗin nan. Kuma daga cikin abin da suke nunawa da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwanakin Mina ƙasaru ya rinka yi, amma bai yi jam'i ba, saboda yana zaune a Mina har ya kwana 3, sai ya rinka yin ƙasaru, bai jam'i ba. Haka zalika ranar 8 ga wata ma a Mina, kafin ya tafi Makka, kafin ya tafi Arafa, ya yi ƙasaru amma bai jam'i ba. Amma a Arafa, da yake ya je Arafa, kuma daga Arafa ɗin ɗan ya tsaya har rana ta faɗi, sai ya jam'i. Haka zalika a Muzdalifa shi ma sai ya jam'i, sai ya zamanto kamar yana kan doron tafiya ne. Amma yayin da ya zauna sai ya kowace sallah a lokacinta. Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi ya ce za ka iya yin jam'i ko da kana zaune ne a waje, ko da ka in dai za ka iya ƙasaru, to za ka iya jam'i. Kuma dalilinsa shine hadisin Abu Tufail Amir ibn Wathila da hadisin Mu'adh ibn Jabal na tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuk, wanda Alhakim ya ruwaito shi. A cikin tafiyar kuma ma yana ma cikin Muwatta, cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Tabuk, ya rinka jam'i tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha. Ya zo a cikin hadisin fadakhala yawman thumma kharaj fa salla adh-dhuhr wal asr, thumma dakhala thumma kharaj fa salla al-maghrib wal isha. Yace wata ran sai ya shiga, sannan ya fito, sai ya sallar azahar da la'asar, sannan ya sake shiga, bi ma'ana ya shiga wato masaukinsa kenan, sannan ya fito ya yi magariba da isha. To kun ga wannan yana zaune ne a Tabuka. Tabuka kuma ba garinsa ba ne, ya je ne yana zaune yana jiran zuwan sojojin Rome domin a yaƙin Tabuka da su. Saboda haka kaga kamar wanda ya tafiya ne kenan, ya kai inda zai je kuma yana tsaye yana zaune a wajen, yayi kwana 20 a Tabuk. To kuma zahirin wannan hadisin yana jam'i. To wannan shine hujjar Imam Shafi'i. To tunda mun samu a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu laifi mutum in yayi tafiya, in ya je waje, ko da ba akan doron tafiya yake ba, yayi jam'i tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha. Amma in yayi kowace sallah daban-daban kamar yadda aka yi a Mina, to shi ma yana da asalinsa, musamman ganin kan cewa shi hadisin Amir ibn Wathila akwai magana akan, akwai maganar su Imam al-Bukhari a kansa, dan Imam al-Hakim ya kawo shi misali na al-hadith al-ma'lul, hadisi wanda yake da koyayyar illa. Amma dai Imam Shafi'i ya yi riko da shi, ya kafa hujja da shi. Saboda haka muna tare da Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi. Wannan kuma ya fi sauƙi ko? Wato musamman shi jam'i tsakanin salloli, a mafi ƙarancin sababi in aka samu ya halatta ai. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jam'i tsakanin sallolin nan ba tare ma da wani dalili ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas a cikin Sahih Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a garin Madina, a sallar azahar da la'asar ya yi sallah thamaniya.
A garin Madina, sannan yayi sallah saɓa thamaniya, wato raka'a takwas, sune azhar da la'asar, bakwai kuma magariba da isha. Kuma ya ce a garin Madina, min ghairi khawfin wala matar, ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwan sama ba. Kaga ba wala safar ma kenan, ba tare ma da tafiya ba. To sai aka tambayi Ibnu Abbas, saboda me ya Abul Abbas? Shine ce arada Allah yuhrija ummatahu, yana so ne kada ya takura ma al'ummarsa. To shine malamai suka ce ya halatta mutum ma ya jam'i in ya samu mafi ƙarancin dalili, kuma babu dalili, idan dai bai zamanto ya mai da shi al'ada ba. Za a wanda suka mayar da jam'i al'ada, yan Shi'a ƙwarai, su sau uku suke sallah a rana. Liman zai iya yi a masallaci da mamu? Wai liman zai iya yi irin wannan ba tare da wani dalili ba, kawai ya haɗa azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha, ya ce arada Allah ya hurija ummatahu? Masallaci da ake yi kiran sallah a kowace sallah domin sa, babu wani dalili, kawai liman ya ce wai ai shi zai aiki da hadisin Ibn Abbas. Wannan babu fiqhu a ciki, ba fiqhu. Wani idan ya zo sai wani in ya zo aka wani sai ya ce ai shikenan, masallacin wane, masallaci mai suna kaza sun zama yan Shi'a. Rana tsaka, ba hadiri, ba komai. Shi kansa a zahar da la'asar a lokacin ruwa shi ma akwai, Imam Malik bai da a jam'i ba, mazhabar Shafi'i ce. To haka kawai babu wani dalili, kawai ka ce za ka yi jam'i tsakanin azahar da la'asar ko magariba da isha, kake ina da hadisi na Ibn Abbas. In za ka yi kai ko kuma 'yan jama'a kaɗan wanda wata buƙata ta taso, kamar akwai mashakka, akwai tsanani akan ana zaune tare a tashi, ana zaune kan wani abu na maslaha ko ta duniya ko ta lahira, ba zaman hira ba. Waɗanda za su ɗauki wannan hatta zaman hira, kan cewa maimakon a tashi a fita a je a dawo, kawai a yi abin nan a haɗa, in ya so in aka haɗa shi kenan sai a tafi. Kamar ana gudun kan cewar an daɗe, magariba ta yi, kuma ana jin nauyin a zauna har isha ta yi, daba za ta tashi, sai a ce to maimakon mu jira har sai isha ta yi, sai a haɗa magariba da isha sannan a tafi, dan kawai saboda abin nan ɗin hira. To wannan akwai ƙilla, akwai rauni na wato riko da addini a cikin wannan. Amma kamar buƙata ta taso, buƙata ana zaune saboda wata buƙata ta duniya, maslaha ta duniya ko maslaha ta lahira, kuma ana zaune kan wani sha'ani daga cikin sha'anin al'umma, ana tattaunawa, ana mitin akan wannan, wanda yake a tashi a sake dawowa zai zama to akwai mashakka, to babu laifi a haɗa maghrib da isha ko a haɗa azhar da la'asar bisa wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda da yawa daga cikin malamai na wannan zamani suke fatawa a kai kan cewa ya halatta a yi da sharaɗin kar a ɗauke shi ya zamanto al'ada. Wallahu ta'ala a'lam. Sai.